Wa Allah, Kwankwaso bai iya yin magana ba tun da aka yi shari'a ta ɗaya, ta biyu da ta bamu gaskiya. Yanzu kuma alamar ya ga cewa nasara ta tabbata, kuma abin da ya faɗa ya ce alƙalai su gaskiya, dama ai gaskiyar za su yi, domin duk wanda ya kalli wannan tsarin zaman da aka yi, tun da an yarda da hukuncin da aka ba Gawuna a fil, to in Allah ya yarda wannan abin za a tabbatar. Ko maganar da yake cewa sun ci zaɓe an ƙwace, ai da suka ci zaɓe tuni aka gano ƙuri'a ta sata, kuma aka zo aka tantance, kotun farko ta baya, ta biyu ta tabbatar, ta uku ma za ta tabbatar. Saboda haka adalci dama mu za a yi wa, mu muka ci. Ko maganar da yake maganar santsi ko tayil, in ma wani abu na yake neman wani da shari, to mu ba zai faɗa kanmu ba. Mu kuma in abu ya same su ma kiran su muke mi musu jaje, kamar inda aka yi kutufo, muke zargin an yi kutufo an make wani jami'in gwamnati a gwamnatin tasu, wanda kuma shine ya haɗa damban. Saboda haka mu kalau za mu kare, kuma in Allah ya yarda Gawuna da Garo sun zo. Tun da kaji ya dawo Kano ina magana, to ina tabbatar muku kowa ma i bacci, an riga an gama jabbal kalam. Insha Allah za a rantsar da Gawuna a matsayin gwamnan jihar Kano, kuma babu abin da zai faru, lafiya lau za a zauna. Ni dai abin da nake cewa, tunda an fara sallamar masu magana a rediyo miliyan 7 7, miliyan 9, to mafarautan nan fa tunda aka saka 60 da yan wasu kuɗaɗen ba su sake kara ba, ku saka musu kuɗin su. Matasan nan ma askaran Kwankwasiya ku sallame su. Wannan shine kawai abin da zan ba da shawara. Tunda kun ji shawarar mu kun fara, maza ku sallame su.
To amma honorable, muna ta magana.
Na ɓata kanka lokaci, sun zagi alƙalai a ta ɗaya da ta biyu, amma yanzu sun yaba alƙalai tunda sun ga sun tafi. Ka ƙyale su kawai, ai magana ta ƙare. In Allah iya da duk wanda aka ba da hukunci na majalisar tarayya da sanatoci ya zama su suka samu, nan an yi gaskiya. Wannan kuma da yake tamu ce ba ya gaskiya ba, son zuciya ne. Ka ƙyale su da wannan magana, an gama.